Assalamu alaikum. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin littafin Gumin Halak. Mun ji inda Inna ta dafe dan ƙwalelan zakarar da za ta ji dubiya. Sai za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Inna da Ɗahiru suka tafi, ya ce zai jira ta a kemis ɗin wani abokinsa kada ya sake zuwa a ga rashin haƙurinsa kuma. Tunda Mawadda ta yi wanka take kwance, iyayenta sai kai kawo suke, gashi ta ƙi magana balle cin abinci. Sallamar Inna yadda ta kaɗa mata hanji haka ta kaɗa wa su yaya. Ba sa so kowa ya ganta a wannan yanayin har sai sun san abin da yake faruwa, inda Allah ya taimake su babu wuta, saboda haka bata ganta ba sosai. Da ta yi yunƙurin tashi ma Innar ta dakata. Innar da kanta ta ce ta kwanta, har tana ba su shawarar idan zazzaɓin bai sauka ba da safe su kai ta asibiti. Haka suka taɓa hira sama-sama ta kawo farfesun nan ta ce a bata. A mutumce suka yi sallama ta fito. Fitarta ta yi daidai da sauke ajiyar zuciyar yaya. Rai a ɗan ɓace ta soma yi wa Mawadda faɗa. Sai ta faɗi me ya same ta. Wannan karon ma kukan ta soma, sai ta ƙyale ta saboda da yara. Wurin ƙarfe 9n dare ta tashi za ta zaga bayi, yaya ta kuma ganin tana tafiya kamar mai ɗangishi, tana karkace ƙafa. Tsoro ne sosai ya kama ta. Ta dai kama bakinta, sai dai sam ranar ta kasa bacci. Baba yana kula da yadda take ta juyi cikin dare, sai ta ɗan yi tsaki ko ajiyar zuciya. Can dai da abin ya ishe ta, ta tashi da sanda ta fito. Ta tashi da sanda ta fita. Lokacin 1 saura na dare, ɗakin yaran ta je ta leƙa taga ta jiyo alamun kukan Mawadda. Ɗakin da suke ajiye kwanuka da tarkace ta je ta ɗauko wuƙa ta dawo. A hankali ta shiga taɓo ta. Yanzu ma zabura ta yi kafin ta yi ihu. Yaya ta haska ta da 'yar fitilar da batir ɗin ya yi sanyi, ba haske sosai. Tashi mu je ɗakina ki kwanta, zan Tashi mu je ɗakina ki kwanta, nan za ki takura. Yaya, ki bar ni a nan, tsoro zan ji ni kaɗai. Zan taya ki kwanan, tashi mu tafi. Ba musu ta tashi, suna shiga yaya ta tura ƙyauren ta haɗa rai sosai tare da ɗaga wuƙar yadda Mawadda za ta gani. Tambayar ki zan yi, kuma kika sake kika min kuka sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kin san ni sarai, me ya same ki? Cikin tambaya inda yayi take tambayar Mawadda haka. Kuka za ta fara, bakinta ya soma rawa, yaya ta ɗora yatsanta akan baki. Wallahi Mawadda zan ci mutuncinki idan kika min ƙarya. Ki buɗe baki ki faɗa min uban me kike ɓoyewa? Sata kika yi a gidan suka miki duka ko kuwa? Har ran da bata son faɗin abin da take zargi. Ta yaya za ta faɗa bayan kashedin da aka yi mata? Banda ita duka gidan fa Hajiya Mara ta ce za ta sa a harbe su. Wuƙar yaya ta ɗago, ko ki faɗa min ko na yanka ki a ɗakin nan, babu wanda ya isa ya ƙwace ki. Kin buɗe bakin nan ko sai jikinki ya fara jini. A raunane Mawadda ta durƙushe a ƙasa ta ce, harbe mu duka har da ku za ta sa a yi idan na faɗa. Ita wa kenan? Hajiyan da ta kawo da ɗazu wadda nake yi wa aiki. Jikin yaya duka yayi sanyi, hannunta yana rawa ta riƙo Mawadda. Babu wanda ya isa ya cutar da wani sai Allah ya so. Ki faɗa min me ya faru? Kuka mai sauti Mawadda ta soma, da ƙyar ta iya cewa Bibi ne. Wa kika ce? Ɗan Hajiyar ne, shine kuka ya hana ta ci gaba. Yaya tuni zarginta ya ƙara tabbata, wuƙar ta yar ta yi kan Mawadda ta kwantar da ita tare da janye zanin jikinta. Abin da idonta ya gani ya sa ta yi baya a gigice tana salati, tana kaiwa jikin bango ta sulale a ƙasa kawai sai ta fashe da kuka. Mawadda ta rarrafo ta faɗa kanta ita ma tana yi, yaya wallahi fin ƙarfi na yayi. Me ya zane ni, ya fasa min baki, sannan kuma na yi ta roƙon Hajiyar ta maido ni gida tun da ya fara bi na taƙi. Ciwon da nake ji yaya, gara na mutu na huta. Yaya bata iya cewa komai ba sai kukan da take bi bilhaƙi. Malam Fatihu wanda tun fitar yaya ya taso shi ma, musamman da ya ga ta ɗauko wuƙa, yana jingine a jikin ƙofar ɗakin ya ji jiri na ɗibarsa. Bayan ya gama jin komai, duk tunaninsa bai taɓa hasashen zai ji wannan baƙin labari ba. Ƙofar ɗakin ya ɗan buga a hankali, Haula, buɗe min ƙofar nan.
Da saurinta ta tashi ta buɗe, yana shigowa ta nuna masa Mawadda wadda ta gama tsurewa saboda yanayin fuskarsa duk da rashin wadatar haske babu annuri. Malam, fyaɗe aka yi mata. Mun shiga uku malam, na gani da idona wallahi aikin ƙarfi ne da ganin wannan rashin imanin. Hannun 'yarsa ya kama ya tayar da ita tsaye. Ki dubi girman Allah ki faɗa min gaskiya, kai ƙarfi aka saka miki ko kwaɗayi ne yasa kika kai kanki? Tana kuka ta rinƙa ba su labarin abin da Bibi ya yi mata. Ba komai bakinta ya iya maimaitawa ba, tana kuka iyayenta suna yi. Baba yana riƙe da ita ya share mata hawaye. Allah ya isa mu Mawadda. Allah zai bi mana haƙƙinmu, zai yi miki sakayya kin ji? A fusace yaya ta miƙe tana kuka. Malam, kada ka ce min a iya nan zaka bar maganar nan. Shegiyar mata don rashin kunya ta shigo har gidan nan ta ce wai tafiya ce ta kama su. Mu za ta wulaƙanta saboda suna da arziki. Yanzu mutuncin 'yar tamu da akwai da aka ƙwata ta ƙarfi shine aka fanshe shi da 20,000 ɗin da ta bayar ɗazu, kuɗin su na banza. To Yasin ba za mu lamunta ba. Baba ya ce ta yi a hankali, dare ne fa, banda abinki me za ki yi musu? Ya riga ya cuce mu, sai dai mu bar su da Allah. Shikenan mu talakawa ba mu ba mutane ba ne malam? Hawayen mu ruwa ne? Baƙin cikin da damuwa da ciwon mu duka ba ababen damuwa ba ne saboda ba mu da kuɗi. Yaya ta faɗa tana sake rushewa da kuka. Daren ranar babu wanda ya rintsa cikinsu, daga kuka sai kuka. Baba ne ya yi ƙarfin halin ɗauro alwala ya tarar da nafila domin neman sassauci. Kwanuka ne jibge a gabanta tana wankewa, ga rana ta take har ruwa idanunta suke yi. Domin neman sassauci. Jirgin safe Alhaji Sule canji ya biyo yana ta tararrabin me zai tarar a gidan nasa. Da shigarsa ko sama bai hau ba ya je ɗakinsa ya huta, ya yi wurgi da jakarsa da babbar riga. Ya sake ficewa ba ya zaga ɗakin Bibi yana ƙwala masa kira rai a ɓace. Hajiya Mara tana ji ta fito da sauri don ta san zuciya irin ta mijinta. Kafin ta ƙaraso ya banka ƙofar ɗakin Bibi yana bacci ya ji wani mugun bugu, domin kuwa da ƙafa mahaifin nasa ya haure shi a ciki. Tashi mutumin banza wanda bai san inda ke masa ciwo ba. Yanzu Babawo har ka yi girma da wayon danna mace ka gwada mata ƙarfi. Lalacewar taka har ta wuce a ce kana bin mata, sai dai a ce kana yi wa mata fyaɗe. Ni kuwa me na rage ka da shi? Tarbiyya ko ilimin addini ko kuma na boko? Tuni Bibi ya koma bayan Hajiya Mara yana riƙe da cikinsa da ya ƙulle saboda harbin da ya sha. Alhaji Sule bai haƙura ba ya sake yowa kansa, ta yi saurin tarewa. Haba, haba Alhaji, kashe min yaro za ka yi akan wata mai aiki? Dariyar takaici yayi, dama ita akan 'ya'yanta musamman Bibi kowa bai isa ba. Dole ki ce haka mana, tunda ita mai aikin uwarta ba naƙuda ta yi ta haife ta ba. Nuna ta yi a bishiya suka tsinko ta ga dukkan alamu. Ya faɗa tare da juyawa zai fita, sai kuma ya dakata. Ki same ni a mota mu je asibiti na duba ta. Idan ta ji sauƙi har gidansu za mu je, kuma wallahi ko kun ƙi ko kun so Babawo sai ya aure ta. Hajiya Mara ta tafa hannu alamun dama na faɗa ɗin nan. Ai na sani, to ka makaro don tun jiya na mayar da ita ƙauyensu. A harzuƙe ya juyo zuciyarsa na ta farfasa. Kika yi me? Na ce tana gidansu. Haba, ka shigo babu neman ƙarin bayani duk zaka hargitsa mana gida. Abin nan duk rashin fahimta ne. Tsayuwarsa ya gyara yana kallon yadda take wani kara ɗan nata. Kada ya yi yunƙurin dukansa. To fahimtar da ni, a ɗakin nan na ganta kwance shine na yi zaton wani abu ne ya same ta, sai da na bincika ashe sata ta zo yi masa. Shi kuma sarkin zuciya ya yi mata duka, to ni ba zan iya zama da ɓarauniya ba, shine na mayar da ita. Inna lillahi, ka ji munafuka. Daga bayan ta Bibi ne yake dariyar shakiyanci jin mahaifiyarsa tana gilla ƙarya. Alhaji Sule ya murmushi mai ciwo, kin ga ɗan naki ma dariya yake miki saboda ya ji kina sakin ƙwai a gabansa. Kukanki lokacin da kika kira ni ya ishe ni hujjar da zan ce yanzu ƙarya kike yi. Ki gama kwana-kwanar ki zo mu je garin nasu. Idan mun dawo sai ki yi min bayanin dalilin ki na fita ba da izini na ba. Alhaji bai saurare ta ba ya fita, ta bi bayansa da sauri. A bakin bene ta same shi zai haura sama. Ko aure na zai mutu ba zan taɓa kai ka ƙauyen, ba zan taɓa kai ka garin su Muwaddat ba. Na riga na bata kuɗi har 20,000 ga kayayyakin sawa. Magana ta riga ta mutu, sai dai a kiyayi gaba kawai. Rasa abin cewa yayi, wai 20,000 ko 200,000 ba su.
Ko 200,000 ta ba su ai ba zai zama fansa ga mutuncin 'yarsu da aka zubar ba. Ransa ya kai ƙololuwar ɓaci har ya rasa matakin ɗauka. Ya san Mara ba ta da kirki, amma bai yi zaton har da rashin hankali da tunani ba. Ni dai na aurar da yarana mata duka, ban taɓa jin wani labari mara daɗi game da mutuncinsu ba. Har izuwa yanzu Allah bai taɓa bani ikon yin lalata da 'yar kowa ba. To alhamdulillahi, ke da ɗanki ku jira sakamako. Shi sharri ɗan saƙo ne. Idan ka aike shi ya isar da saƙo, sai ya dawo gare ka. Ki rubuta ki ajiye, lokaci shi zai yi muku alƙalanci ke da shi da yarinyar da kuka cuta. Daga haka ya haye sama abinsa, sai ƙarar ƙofa ta ji garam. Tsaki ta yi ko a jikinta, tunda dai ya bar maganar aje a haka. Alkhairi za mu gani har duniya ta tashi, mugun fatanka ba zai bi mu ba. Babawo kuma aure za ta masa kafin ya sake saka ta a tsaka mai wuya. Asalin labarin Muwaddat. Malam Fatihu Wali ɗan ƙauyen Tariwa ne ta cikin ƙaramar hukumar Bebeji a jihar Kano. Sana'arsa ɗinkin hula wadda wani ɗan kasuwa a Kwari yake zuwa sara lokaci zuwa lokaci, sai kuma 'yan garin wani zubin. Idan babu cinikin hular yakan taɓa noma da kiwo. Auren saurayi da budurwa suka yi da Haule, suna zaman su lafiya Allah ya azurta su da 'ya'ya mata har guda huɗu. Ya ɗauki soyayya ya ɗaura ma iyalinsa. Wata rana ƙanwar mahaifinsa ta je ta sami baban nashi da kuka tana roƙon ya taimake ta ya sa Fatihu ya auri babbar 'yarta Sa'ade. Ko da ya tambayi dalili, ashe wani ne daga dangin babanta yake neman aurenta, iyayen suka hana saboda marainiya ce ba idon uba, kuma a cewar su babarta tana da farar ƙafa don suna aure komai nasa ya ja baya, ciki kuwa har da lafiya da ta yi masa ƙaranci har ta yi ajalinsa. Yaya Wali, yarinyar nan bana shekarar ta ɗaiɗai har 19. Habaici babu irin wanda ba a yi min ba, shine na gani ma ba 'yan uwa na rasa ba, don Allah ka sa baki Fatihu ya aure ta tunda sauran duk ta girme musu. Shine dai zai dubi zumunci ya taimaki 'yar uwarsa. Malam Wali yayi shiru yana nazari, baya son shiga sabgar gidajen 'ya'yansa saboda riƙe girmansa, sai dai ganin hawayen 'yar uwarsa ya taɓa masa zuciya. Haka ya kwantar mata da hankali sannan ya umarci Fatihu da aurenta. An kai ruwa rana dai saboda shi Fatihu baya son matsawa matarsa tunda suna zaman lafiya, ita kuma Sa'ade har yanzu Balarabe take so don wannan ɗan wan mahaifinta, duk da rashin mutuncin da ake yi wa mamanta. Haka dai aka yi auren tsakaninta da Yaya. Akwai girmamawa sosai, amma fa bata raga wa Fatihu ko kaɗan. Da farko abu na Allah zama yayi zama, sai gashi sun ɗinke tamkar tsofaffin masoya. Ba jimawa sai ciki, nan fa soyayya ta ƙaru, ta haifu lafiya, aka saka ma yarinya suna Mawadda. Wata rana a lokacin Mawadda tana da shekara 1.5, ƙawar Sa'ade ta zo daga Misau inda take aure, suna hira take cewa, "Oh Sa'ade, kamar ba ke bace mai cewa idan aka aura miki Fatihu sai kin yi ajalinsa in bai sake ki ba." Sa'ade ta yi murmushi tana ci gaba da yi wa Mawadda tsifa, "Ke dai bari." Iya abin da Fatihu ya ji kenan. Ya juya da ledar hannunsa mai cike da mangwaro da aka bashi ladan aikin lodin da suka yi a gonar wani. Ganin Sa'ade ce da girki shine ya kawo ta raba ya ji wannan mummunan kalami. Baiwar Allah Sa'ade ta ci gaba da cewa ƙawarta, "Kullum na yi sallah sai na yi wa iya addu'a saboda ita ta yi sanadin haɗa ni da malam. Ina son shi." Ta rufe ido da tafin hannayenta wai ita ta ji kunya. Dariya suka yi su biyun har da tafawa suna ta yabon mazajen nasu. Fatihu kuwa bincike baƙin ciki kamar ya kashe shi, ashe duk zaman nan da son da yake mata ita kashe shi take son yi. Ƙila ta koma wa tsohon saurayinta wanda aka ce ya ƙi aure har yau saboda ita. Tsabar takaici har kuka yayi. Da yamma ya dawo, Sa'ade ta tashi ta ɗauko masa ruwa don bata ma san ya shigo ɗazu ba. Kwanon shan ya tankaɗe a hannunta ya miƙa mata hannu. "Kwanto min ƴata, ki tafi gida, na sake ki saki uku." Gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta dafa ƙirji sai kuka. "Mallam, me na yi maka haka da zafi?" "Kin fi kowa sani, kafin ki kashe ni dai gara na sawwaƙe miki ki je ki auri wanda kike so." Ta ma rasa gane kan zancen nashi. Ta ma rasa gane kan zancen, shi kuwa ya hauta da faɗa ta fice masa daga gida kuma ta bashi ‘yarsa. Bayani ta so yi masa don duk yadda aka yi ya ji hirarta da ƙawarta ta ɗazu, amma ya ƙi saurarar ta.
Yaya tana ta bashi haƙuri ya daka mata tsawa ita ma. Haka Sa'ade ta durƙusa tana ban haƙuri, amma bakin alƙalami ya bushe. Maganganun da ya rinƙa faɗa mata cikin ɓacin rai ya sa ta kwance goyon ta dankwarar masa da Mawadda a ƙasa. Yarinya ta hau kuka, ko kallonta bata yi ba saboda zuciya ta fice. Yaya ta ɗauke ta za ta bi ta, ya ce idan ta fita kada ta dawo. Gidan su ƙawarta ta fara zuwa tana kuka. Ta sanar da ita yadda suka yi, ta tausaya mata tare da yin tir da bakinta da ya tado da zancen da ya wuce. Daga nan suka wuce gidan su Fatihu suka sanar da iyayen nasu. Rayuka dai sun ɓaci ranar, musamman nasa. Balle da aka yi masa bayanin ƙarshen maganar, gashi ya yi hukunci cikin fushi. Da ƙyar aka shawo kan Sa'ade ta karɓi ‘yarta, don ta yi fushi sosai da abin da ya yi mata. Bayan ta yaye ta aka mayar wa da Yaya ita. Ta riƙe hannu bibbiyu. Mawadda ce take kiranta Ade, shine sunan a hankali ya bi ta. Sai bayan shekara 3 da mutuwar aurenta sannan ta sake aure da tsohon saurayinta dai Balarabe. Iya bata so ba, kamar yadda iyayensa ba sa so, don ko auren fari bai yi ba, sai dai ya kafa naci. Kano ya kai matarsa inda yake aikin walda. Da farko kamar abin arziki suke zaune ƙalau, daga baya ta gane mijin nata maƙetaci ne. Ɗan kuɗinsa a cikinsa yake ƙarewa, ya ci banza ya ci wofi, shine teburin mai shayi, shine gaban tukubar tsire. Iyalinsa kuwa kullum suna fama da garau-garau. Da wahala ta ishi Ade sai ta fara kitso. Kankace kwabo anguwa an san da zamanta, tana samun ƴan canjinta ganin ta soma samun sukuni, wanda shi a wutar Balarabe mace ta yi ta kwantar da kai gaban miji yana hura hanci shine aure. Sai cewa yayi mata na cika masa gida kitson nata, sai ya koma bin gidajen mutane. Nan ma ya ce ta fiye yawo, ga yaransu ba kulawa sosai. Ta haƙura ta koma wankau, ya ce don shi ya soma kama gidansa kada sanyi ya yi musu illa. Surfe da dakan su yaji ya ce ta koma surfe da dakan su yaji, ya ce ƙarar daka tana saka masa ciwon kai. Jarababbe. Tuni haƙurinta ya ƙare, ta ce dole ta fita nema ko don yaran su yi karatu. Rigimar yau daban ta gobe daban, har dai auren ya mutu shine ta fara aikatau, shi kuma sai yanzu yake ta neman shiri a mayar da auren taƙi. Wurin 11 ta gama aikinta na safe har ta yi wanka tana shafa mai ta ji 'yar wayar nata na ƙara, ta ɗauko. Kafin ta ɗauka, duk da rashin boko, yau da gobe ta gane sunan baban Mawadda a wayarta saboda da ita Mawadda take kira su gaisa. Zuwanta Bebeji gidan surukanta kuma kawun kwanaki. Zuwanta Bebeji gidan surukanta kuma kawunta kwanaki da aka yi wa autanta kaciya, har Tariwa ta je aka sanar da ita Mawadda tana Kaduna aiki, bata ji haushi ba don ta san ba ƙiyayya bace ta sa aka tura ta. Duka 'ya'yan Yaya da ke zaune da ke aure sun yi kafin a aurar da su. Yadda ta san zafin nema, ba ta so 'yarta ta zama mai matacciyar zuciya ba. In dai za ta sami gidan mutanen kirki babu matsala, aikin da suke yi ba kwaɗayi ke kai su ba, sai neman halak, kuma kowa da inda Allah ya rubuta masa abincinsa. Yanzu da ta ga wayar a zatonta Mawadda ta koma gida ne tunda biki ya gabato. Da sallama ta ɗauka, sai ta ji muryar ɗan uwanta, tsohon masoyinta Fatihu. Gaishe shi ta yi, ya amsa muryarsa a karye alamun damuwa, "Sa'ade, don Allah idan zai yiwu ki zo gida cikin satin nan." Zuciyarta ta harba a take, hankalinta ya tashi, ta san ba lafiya ba. Ita wannan ɗin ina take?" Ta faɗa a sanyaye. Sarai ya gane wa take nufi tunda ba ta faɗin sunan Mawadda. Kallonta yayi duƙunƙune a jikin Yaya tana ta rawar ɗari. Asibiti za su je dama saboda zazzaɓi tun jiya ya ƙi sauka, ga sambatu tana yi, ko yaya ta ji sauti mai ɗan ƙara ta rinƙa buge-buge kenan tana neman agaji. "Bata da lafiya ne, yanzu ma asibiti za mu je," ya amsa a raunane. Mawadda daga kwance da ta fuskanci da wa ake wayar, cikin kuka ta fara cewa, "Ada, ki yi min addu'a, ji nake kamar zai biyo ni, kamar mutuwa zan yi." Da sauri Baba ya bar ɗakin, sai dai Ada ta riga ta ji. Kuka ta saka masa tana roƙonsa ya faɗa mata wani irin ciwo ne. Ya ce sai ta zo. Bai bari ma ta gama magana ba ya katse kiran, shi ma damuwa da baƙin ciki suna ƙara dabaibaye shi. Ada kuwa da kuka ta fita daga ɗakin su, hankalinta a tashe sosai, cikin gidan ta nufa. ‘Yan uwanta masu aiki suna ta tambayar ko lafiya, ta kasa amsawa. Tana shiga ta yi sa'a Sakina ta fito cin abinci. Har Gaban tebur ɗin ta je ta durƙusa daga gefe tana sharar ƙwalla. Umman Abati, don Allah ina son tafiya gida. Yanzu baban Mawadda ya kira ni, bata da lafiya sosai. Kuka ne ya ma ci ƙarfinta. Ta kasa bayanin yadda ta ji muryarta, yadda ta ji. Cikin halin ko in kula Sakina ta ce, "Oh, wace ce Mawadda kuma?" Tsabar tashin hankali yau har sunan ‘yarta ta faɗa ashe. ‘Yata da na ce miki za ta yi aure jiya. Dariya sosai Sakina ta yi tana kaɗa kai. Ta miƙe tsaye tana salati, amma a da kin raina min hankali. Jiya wato dan na ce kwana 6 na baki na zuwa bikin shine zaki ce bata da lafiya, nufin ki na barki ki tafi. Ki tafi, ni da ganin ki sai an gama biki sai ki ji daɗin cewa jinya kika tsaya ko? Ada ta buɗe baki tana kallon ta kafin ta daure ta ce, idan baki yarda ba ga wayar ki duba, da kansa ya kira ni duk da ba ma waya. Yarinyar nan cewa take yi na yi mata addu'a wani mutuwa za ta yi. Sai sautin kukanta ya ƙaru. Ƙanƙance ido Sakina ta yi ga masu aikin gidansu suna ta sauraron su. Na fi ƙarfin ki kawo min shirme irin wannan na yarda. Idan lokacin da na baki ne yayi kaɗan ki je zan ƙara miki ya koma kwana 10. In ce ko ya isa. Kan Ada har sarawa yake ba don fargabar halin da ‘yarta ke ciki ba. Yanzu sai tsabar wulaƙancin uwar ɗakin ta. Wai shin duk abin da ya shafi rayuwar masu aiki ba shi da muhimmanci? Su ba mutane ba ne kamar kowa? Ba su isa su kawo uzuri ba sai a nemi bin diddigi saboda kawai an raina su. Da wata mai faɗa a jin ce tana kawo uzurinta za a karɓa, ƙila har a bi ta garin nasu don neman suna. Iyakar ɓacin rai tana jin sa a wannan lokaci. ‘Yata ta ciki na zan yi wa sharrin ciwo don ina son zuwa gida? Ba ni na kawo kaina ba har sai na yi haka idan tafiya nake son yi. To wa ya sani ne? Ku maganar ku ai ba abar yarda ba ce. Daga magana da ke jiya yau zance ya sauya. Juyawa ta yi za ta koma ɗaki ta haɗa kayanta ta tafi. Sakina ta dakatar da ita. Idan kika tafi kada ki dawo don a satin nan zan nemi wata. Ada ta share hawaye, to Allah ya baki daidai da ke. Idan na yi miki wani abu saboda yanayi na zaman tare ki yafe min, na bar ku lafiya. Fita dai Sakina tana jin kamar ta ce ta dawo amma har ranta gani take kawai ƙarya take yi. Sai da ta tattaro komai nata ta dawo falon ta yi sa'a tana nan ta ce, albashi na zo karɓa na watan nan. Zan wuce. Sakina ta tafa hannu, wannan kuma kin yi kaɗan, wata bai ƙare ba. Ba tsoro a zuciyar Ade bare karatun da ta yi a baya an kasa an sa kafa an shure. Yau kwanan mu 19 da karɓar wancan albashin. Na yi iya kwanakin da na yi aiki zaki bani. Mai sharar su Sakina ta nuna da yatsa ta ce ya kira mata security. Tana ganin Ade abin nata har da wulaƙanci kuma. Jakarta ta gyara wa zama. Dama sauran manyan suna bakin ƙofa guda biyu. Ba sai an kira su ba zan tafi, amma ina son ki sani ba kullum ake kwana a gado ba. Zaɓin Allah ne ya kawo ki nan ba iyawarki ko dabararki ba. Haƙƙina kuma ki riƙe zan karɓa ranar da baki da kuɗin biya na. Tana kaiwa nan ta fita, sauran masu aiki suna biye da ita. Wasu na bata haƙuri, wasu na mata fatan alkhairi. Godiya ta yi musu ta saɓi kayanta ta yi waje. Har ta isa tasha tana mamakin hali na wasu masu kuɗin. In dai haka kuɗi yake sa zuciya ta bushe daga tausayi na ƙasa, ba ta fatan samun wannan arzikin, arziki irin wanda zai sa wani ko wata ta tafi da ita a rai, kwatankwacin yadda ta tafi da Sakina. Tana mai jin zafi tare da neman sakayyar Allah akan yanayin zaman da suka yi. Lokaci yana ta tafiya har 3:30 ƙanin baba da yake da akori kura ta ɗaukar itace bai iso ba. Gudun na silili baban ya nemi alfarmar ya kai su asibiti, ya ce dama yana hanyar zuwa garin yau. To gashi nan shiru har yanzu, shi ma yana can ashe duk ya damu, sai dai babu yadda ya iya, yana jiran cikon kuɗinsa daga wurin wanda ya kai wa icen. Da kuɗin zai sa mai a tsohuwar akori kurarsa sannan ya haɗo wa iyalinsa cefane. Tun safe yake gidan an ce mai gidan bai tashi daga bacci ba. Shi ne fa yake ta jira. Daga ƙarshe haƙuri ya kira ɗan uwansa ya bashi saboda ba shi da halin tahowar a ranar. Ya kuma san tunda Malam Fatihu ya nemi alfarma lallai ciwon Mawadda ba na wasa ba ne. Tun kafin ya gama bayani baba ya ji idonsa yana neman tara ƙwalla. Daga zuwan Mawadda zuwa yanzu kwana 2 kacal bai san adadin hawayen da ya zubar ba. Baƙin cikin halin da suka tsinci kansu yake yi saboda talauci. Yau da shi wani ne da tuni ‘yarsa tana asibiti ana bata kyakkyawar kulawa. Shi kuma yana can ofishin 'yan sanda tare da ɗan iskan da ya yi mata fyaɗe.
Da ƙarfinsa ya ƙare, yanzu kuwa samun lafiyarta kaɗai ne a gabansa. Tsoronsa bai wuce firgicin da take yawan shiga ba da sambatu. Har ƙofar gidansa acaɓa ya ajiye Ade da kayanta niƙi-niƙi, tana addu'ar samun su basu riga sun je asibiti ba. Kafin ta gama sauka Baba ya fito, yana ganin ta gabansa ya faɗi, bai yi zaton za ta zo yau ba. Yanzu mai zai ce mata? Jikinta a saɓule ganin yanayinsa ita ma ta tambaye shi ko sun je asibitin ne. Har wani kwarjini ta yi masa na dole, da ƙyar ya iya cewa mota ce babu. Ainihin abin da ya hana samuwar motar gare su dama bai wuce yana gudun fita titi neman ta ba. Ya san duk wanda ya ga ya kawo mota ƙofar gidansa zai sha tambayoyi, ƙauye kuma da bin ƙwaƙwaf. Ba za a daɗe ba ya san gaskiya za ta fito a tsangwami 'yarsa. Ɗan acaɓan Ade ta roƙa akan za ta biya shi ya samo musu mota a bakin titi. A ranta tana cewa abin da zai hana malam zuwa neman mota da kansa saboda lafiyar 'yarsa ba kaɗan ba ne. Shi ya taya ta ɗaukar kayan ta shige gaba na dukan uku uku tana sallama. Mawadda ta fito tsakar gidan kamar an wurgo ta, ta rungume Ade. Yau dai babu kunyar 'yar fari saboda yadda ta ganta ta bige fuskar nan kamar ba tata ba, don ma ta fara saɓewa. Yaya ta fito suka gaisa da mutane, suka gaisa a mutumce tana shimfiɗa mata tabarma don yaran duk sun tafi makarantar allo. Yaya kunya ta kama ta rashin sanin me za ta faɗa wa Ade. Ita ƙaddarar sai akan 'yar amana ta faɗa duniya, zaginta za ta yi kawai a ce sakaci ne don ba 'yarta ba ce. Nata yaran babu wanda ta yi aiki a gidan wani irin a gida irin wannan sai 'yar kishiya. Ade tana ta rarrashin Mawadda tana kuma son tambayar me yake damunta, amma ta kula daga malam har yaya babu wanda yake son mata bayani. Ba jimawa Baba ya shigo ya ce su fito mota ta zo. Duka su ukun suka fito, dama yaya ta faɗa wa sauran yaran idan sun dawo gida babu kowa su tafi gidan kakanninsu. Tashin motar sai yayi daidai da zuwan Ɗahiru da leda a hannunsa ta kayan dubiya. Ya tabbatar su Baba ne a motar, hankalinsa a tashe. Hankalinsa duk ya tashi ko jikin Mawadda ne yayi sa ko jikin Mawadda ne. Yayi sa'a ɗan acaɓar bai tafi ba, ya tambaye shi ina za su je, ya ce ya ji kamar suna cewa asibitin Bebeji. Bai tsaya wata wata ba ya koma gida ya sanar da iyayensa. Inna har tausayi ya bata don ta san irin so da shaƙuwar da ke tsakaninsa da Mawadda. Abin da zai baka mamaki shine duk sanda suke yi wa juna idan an zauna hirar fa ba ta wuce yaya mutan gida, ya karatu lokacin tana zuwa makarantar allo da ta dare, ya aikin gona da yake yi da 'yan buga-bugarsa tsakanin Tariwa da Bebeji. Daga nan sai dai idan an haɗa ido a yi murmushi, ita kuma ta sunkuyar da kai. Baffansa ya ce ni fa na yi zargin da matsala don yau sau uku ina ganin sa a ƙofar gida, kana ganin sa ka san ba shi da nutsuwa. Amma kin san Fatihu da kawaici, sai ya kasa faɗa min. Ban ga ta zama ba sun fita da la'asar sakaliya, akwai matsala. Ƙila jikin Mawadda ne ba daɗi sosai. Inna ta ce Baffa ni ma za ni, kuma ka san dole Ɗahiru ya bi mu. Akwai kuɗi a jikinka dai ko? Ko da za su nema taimako. Ko da za su nema ko? Ɗan murmushi Baffa ya yi, Inna akwai zurfin tunani da son taimako. Ta san ya fi Malam Fatihu wadata, shi yasa take masa inkiya ya fita da kuɗi, musamman ma da abin ya haɗa da surukarta. Ɗahiru ne ya samo musu mota, ba jimawa suka bi bayan su Baba. Kafin wani lokaci magana ta fara yawo, ai an ga iyalin Malam Fatihu da na Malam Ishaku duk sun shiga mota sun bar gari da yamma. Su Baba na zuwa asibiti sun yi sa'a likitan da zai yi aiki har dare yana nan. Ade dai haƙuri ya zo wuya. Da ta ji likitan yana tambayar me ya same ta, Baba yana cewa ita da yayi su fita. Ranta a mugun ɓace ta soma faɗa, wai yaya kuke min haka ne? Tun a hanya nake ta magana duka kuka ƙi amsawa. Ita sai hawaye kamar wata mai lalurar ciwon kuka. Na haƙura na daure, kuma yanzu a nan ɗin ma ba za a faɗa min ko menene ba. Mawadda ta ɗago da take jikin yaya, ke me ya same ki? Likita ya ce ta yi haƙuri su yi aikinsu. Ba don ta so ba suka fita ita da yaya suka bar su da wata nurse mace. Kallon yaya ta yi tana goge hawaye da gefen mayafi, ta sake harzuƙa, sai dai ta danne. Yayi mutum ce a wurinta har da ƙari, ita kuwa bata manta karamci komin ƙanƙantarsa. Daga cikin ɗakin duba mara lafiya ta ji Baba hankali a tashe yana cewa 'yan sanda kuma likita, yanzu ba za ka taimaka mata ba sai an nemo 'yan sanda, sai ka ce wadda ta yi sata ko kisan kai. Ita fa aka cuta. Tuni Ada ta banka Ta banka kai cikin ɗakin tana huci, ko kallon Baba bata yi ba. Likita, me yace ya sami yarinyar nan? Mawadda ta ja mayafinta ta rufe har ka tana daga kwance an sakaya wurin da labule saboda baƙin ciki da kunya, yayin da likitan cike da ainihin yadda za ta ɗauki maganar, don ga dukkan alamu mahaifiyarta ce, ya ce, "Fyaɗe aka yi mata." "Me?" Ta faɗa da ƙarfi wanda ya janyo hankalin su Baffa, Inna, Ɗahiru da Yaya, wadda mamakin ganin su ya kashe ta a tsaye, duk suka nufi ƙofar ɗakin duba marasa lafiya. Nurse da take tsare da likitan kuma ita ta duba Mawadda, ta dafa Ade ta zaunar da ita. "Ki yi haƙuri, alamu sun nuna fyaɗe aka yi mata wanda ya yi sanadiyar ji mata mummunan rauni. Mun shiga uku," cewar Inna. Hakan ya janyo hankalin su Baba zuwa bakin ƙofar ɗakin. Allah sarki Mawadda ta tausaya. Sai mun haɗu a kashi na uku. Bye bye.